Na uku, na ji wani mutum ya fito yana cewa baya nadamar zaɓen da ya yi ko baya nadamar kirin da ya yi saboda an ɗauke shi a jirgin sama. Kai, Allah sarki, Allah sarki, abin tausayi. Yanzu mutum ya ce wannan abin da ya gudana, a ce baka nadama na abin da ya faru a ƙasar nan, na wahalar da mutane suke ciki, baka nadama, baka da tausayi ne. Amma a kai ka sake mun wata kabbara a nan, ban buƙata. Wanda abin yana da zafi ne, ba abin dariya ba ne kuma ba abin wasa ba ne. Mutum ya fito ya yi wannan saboda kawai an aika jirgin sama a ɗauke ka da shi, shikenan akan wannan. Ina al'ummarka take jama'a? Ina musuluncin yake? Sayyidina Umar, nama aka aje da abinci mai kyau, cikin sai yana ƙara, ya ce ya baɗa ne ƙarƙir, ya ce ya kai ciki na kai ƙarar yunwa, kai ƙarar yunwa, wallahi ba za ka ci abincin nan ba sai 'ya'yan talakawa sun ci. Cikinsa yake gaya ma, yana shugaban ƙasa, bai cuci kowa ba, amma yana nadamar cewa yanzu alfadari da yake ƙasan Iraki bai gyara masa hanya ba, yana jin tsoro. Yanzu duk wannan halin da muke ciki, wani mutum ya fito ya iya cewa shi bai yi nadama ba da abin da ake a ƙasar saboda ya zaɓi wanda yake son ya zaɓa, wai bai yi nadamar zaɓensa ba. Duk wani mai tausayi yanzu yana nadamar zaɓen ma da yi. Ko ka zaɓa, wallahi sai ka yi nadama akan abin da kai, ko 'yan jam'iyyar sai sun yi nadamar abin da yake faruwa in dai suna da tausayi a ransu. Wallahi ko kai ne shugaban fatin, wallahi in dai da tausayi a ranka sai ka yi nadamar me yake samun talakawa, sai dai in baka da tausayi. Haba jama'a, ya kamata mutane su san me za su rinka faɗa wa mutane a duniya. Addini ya fi kowa tausayi. Dan menene yadda talakawa suke fama yanzu? Wallahi idan na gaya maka abin da na gani ɗazu, na rantse da Allah sai da na zubar da hawaye. Wallahi malam, makabarta na shiga, na je in gyara kabarin wani bawan Allah da na sani. Jiya na je na ziyarce shi, sai na ga ruwa ya buɗe gurin. Ba ni da fatanya, ba ni da magirbi, sai yau na ce bari in je ni. Na ɗauki magirbi na tafi. Wallahi ina tafiya cikin ciyawar makabartan nan sai na samu wata yarinya a ciki. La ilaha illallah. Ba jama'a, ina za mu shiga jama'a a wannan duniyar? Ina za mu je? Yarinya ce, na rantse da Allah, tana cikin ciyawa, ba kowa a gurin sai robar ruwa. Ni da na ganta wallahi tsorita ne, na ɗauka gawa ce da ranta. Na ce, ke da ya aka yi kika zo nan? Ta ce ta zo wayin itace ne, sai kuma ciwon ciki, yunwa, sai ka da ita a gurin. So daga wani daga cikin masu aiki a gurin na kirawo shi, na ce masa, ka san wannan? Ya ce dama suna zuwa suna ciran tsintsiya. Ya ce suna zuwa. Na ɗauki ‘yan wasu kuɗi na bata, yadda ka san za ta durƙusa ta kwanta a gabana. Yarinya ce ba ta wuce shekara 7 ba duka. Haba jama'a, wace irin gwamnati ce muke da ita? Wani irin al'umma ne muke rayuwa a cikinsu? Ya jama'a, a irin wannan halin da aka jefa mutane, sannan wani mutum ya fito yana cewa shi bai yi ma nadamar abin da ya ba. Haba jama'a, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya ce ya san su, na bar su da su, na tafi. Da na bata kuɗin ma, robar ruwan ma ta manta da shi, bata ma ɗauka ba, haka suka kama hanyar suka. Na ce a kai ta gidansu, a je a san yadda za a yi.
A gefe guda mutanen nan suna shiga motoci, suna yin abin da suka ga dama. Kullum sai ƙara wa mutane musifa ake kullum. Daga yau ku ƙara wannan kuɗin, gobe ku ƙara wannan, kullum. Idan kuna da manufar sai kun tunzura talakawa ne sun yi rikici a ƙasa, to ku ce a raba ƙasar mana, ai ba sai kun tada hankalin mutane ba. Na me za a rinka azabtar da mutane haka? Haba jama'a, musifar ta kai musifa wallahi. An ci tafasa an zare ta, ta ƙare. An ci ruwan ɗan wake an sha, an je an niƙa dusa ana sake mayar da ita abinci. Tsada ta hana mutane. Kuna shugabanci ba ku da tausayi ko na misƙala zarratin, ba kwa jin tausayin kowa in ban da kanku, sai kawai ku dankara wa mutane haraji, ba abin da kuka iya sai wannan. Al'umma tana shan wahala, kun riƙe musu abinci, hanyoyin kun toshe, man fetur ɗin da suke ɗan sana'ar kun ƙi, wutar lantarkin da suke wanda suke wani abu kun ƙi ku gyara, hanyoyi kun ƙi ku gyara, asibitoci kun ce ba za ku sa magani ba, ba kyauta komai. Haba jama'a. Sannan kuna samun kuɗi fiye da yadda kuke samun tsada, amma ba abin da ya canza. Al'umma kawai tana cikin wahala. Haba jama'a, za a gamu da Allah, wallahi tallahi za a gamu da Allah. Allah, muna kaiwa ƙara gurinka, kai maganin azzalumai. Ku dawo kan babinmu. Mala ya ce faslun fi auqatis sala, fasalin da yake magana akan lokutan sallah. Alwaqtul mukhtar lizuhur, ya ce lokaci zaɓaɓɓe wadda aka zaɓa dan afkar da sallar azhar shine min zawali shams, daga rana ta yi zawali, ila akhiril qama, shine zuwa ƙarshen ƙama, kace zuwa ƙarshen tsawon mutum. Idan rana ta tsaya ƙololuwa, to 12 kenan, ta raba ko ina daidai, can da nan ta tsaya a tsakani, bai halatta a yi sallah ba a lokacin. Daga ta karkata shine ta yi zawali. An gane?